Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune, uwar biki ba ta nan.
Towa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana da raga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Gaskiya daga inta ai sai bata, ai sai a bata wallahi. Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo mi?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka ko nawa ne mu biya ko Ko ya kuka ce a tine?
Kware kuwa. Kware kuwa. Ko nawa ce kai kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki. Ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita, mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame ba kunya ba tsoron Allah aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki, ni ba ɗan adam ba ne ba ko me.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya baki uwa ba.
Bari in gaya miki, ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya mun ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. Sanda an ajiye ni bana iya zama, in an tada ni bana iya tashi, kin gane? In an ce ci bana iya ci, to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi, sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi? To ku saba wannan ba shi da kirki.
Sai na taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan, amma duk abin da za ku ga yan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale anan? Mu ba ruwan mu wallahi, kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.
Kai ki yaro ba mutunci ba tsoron Allah, uwa mahaifiya ya kai ta rufe ta, wai akuya wai ya shida kamar haka suka yi da Allah. Ka wannan bai da mutunci.
To Allah ya sauwa.
Bara zan kirawo ka. Amma hajji, abinda nake so da ku, ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan, ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai, dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya na dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar nan. Domin in je ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa ba ne ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah, muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinya nan zan kawo muku su. Ku taimaka mana dan Allah dan Annabi.
To ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan.
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke a riƙe ki?
Ina zuwa, ke wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba to za mu tura ta kotu
nan. Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To Alhaji, wata matsala ce ta tasa wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma Har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu. Nake so dan Allah Alhaji, a waɗanda kuke mu'amala da su nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so din yadda za a yi insha Allah a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambatarka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji. Ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma ka yi ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu yi tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asma'u. Ai Alhaji in gaya ma in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah. Insha Allah Alhaji, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
An gama.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Baka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka gara gobe mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen yara, in ba kai ba ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka me ma ba zan yi ba. Dan ma yarinya tana mun wulakanci, aikin banza aikin wofi. Amma da sai mun kashe abin da ya faru. Barista, abin da yasa na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a ba da sa.
Haka ne Alhaji, ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin kes ɗin, mu sanya za mu ɓullo masa yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara ba.
To ina ganin Alhaji da zafi zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis, mu yi magana, mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu san ya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu tafiya kamar insha Allah zan kira su sai mu gaya musu.
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a ofis, zan mu zauna mu ga abin da za a yi.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aiki ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode, yawwa.
Yawwa. Yawwa barista, thank you. Hello?
Na ji daɗi da Alhaji mai turo ka tun a yau, don mun yi magana da shi na bashi na ce turo ka gobe ƙarfe 9 ka samu a ofis. To ina shigowa gida sai ga sai ce ya ma same ka, za ka zo ka same ni. To alhamdulillah. Me sunanka? Na ce me sunanka?
Eh, ni sunana Musa Abdullahi.
Ke? To Malam Musa, ka san yadda yanayin aikin mu yake. Ita shari'a sabanin hankali ce.
Idan aka je shari'a, komai gaskiyarka, in baka da hujjoji masu ƙwari sai aka da kai. Ba na son ka rufe min komai, ina son ka gaya min gaskiya. Menene kes ɗin nan yake ciki? Menene alaƙarka da wannan matar? Kuma menene gaskiyar lamarin da har ta kai ku za ku yi shari'a da ita? Kar ka ɓoye komai, ka gaya min in san yadda zan fuskanci shari'a in kare ka.
Barista, zan gaya ma gaskiyar yadda al'amarin nan yake, kuma babu abin da zan ɓoye ma saboda buƙatar mu yi nasara. To wannan da nake ƙara mahaifiyata ce.
Babarka?
Eh.
Babarka kuke kes da ita?
Eh.
Ki haƙuri kin haifi ɗan kuka.
Kuma ita ta haife ka a cikinta?
Eh, ina sa ran haka. Domin ni dai na taso na ga ita ta rene ni har na kawo yanzu. Eh. Kuma barista, ƙarar da ne tata akan akuya ne, yanzu haka ma tana police station. Akuya ta ta ɗauka ta siyar. Kuma wannan akuya da ciki, ina sa ran wannan akuya da ita zan yi arziki. Dan za ta iya haifan min 'ya'ya shida ina ga. To bayan nan barista, ta ɗan ebe min tantabaru haka aure, ta kama biyu, ta kama uku, ban taɓa magana ba, nake kau da kai. Ta kama biyu, ta kama uku, ta kama huɗu, har da zabi haka ina ɗan yin kiwo. Dama na shirya ne irin in samu Fulani su riƙa kora min kajin da akuyar har su zama wani abu in yi arziki. Ta kama su ta ci ta siyar ba tare da na sani ba, ranka ya daɗe. To ka ji abin da yake faruwa. Shi kuma wanda ka gani ya haɗa ni da kai, Ale Babba. To ƙanwata ya nema, ba irin kuɗin da bai kashe mata ba. Don bayan rasuwar mahaifina ni ban taso na ga mahaifina ba. Shi ya dinka ɗawainiya, har kuɗin makaranta yake biya mata, ni ɗin nan nake karɓar kuɗi a hannunsa in je in kai masa kuɗin makaranta. To yanzu haka sama ta kai yake jin wannan za a aurar da ita. To shi yasa nake so barista, dan Allah a taimaka min duk yadda za a yi a tsare ta.
A yadda na fuskanci maganarka, kana magana ne akan kana neman haƙƙinka akan wannan mata da kace mahaifiyarka ce, saboda dukiyarka, ma'ana akuyarka da aka ɗauke, kake neman haƙƙinka. Magana ta Allah, wannan kes ne mai ɗaura kai. Ban taɓa zaton zan ji an ce yau ga ɗana kes da mahaifiyarsa har a kotu akan irin wannan ba. Alhaji mun daɗe muna mu'amala da shi akan matsaloli da suka shafi shari'a. Ba zan iya ce masa ba zan karɓi wannan kes ba. To gashi ka ce an ji har ta kai ga kotu. Ni da tun farko ma na sani ne, da na san yadda aka ba aka sasanta a gida aka biya ka. Da dai a ce kana kes da mahaifiyarka, kai ni ko ni sai in biya ka kuɗin akuyarka. To amma ba yadda zan yi, an kai kes kotu. Ba zan ce.
Don Allah don annabi ka taimake ni, ka tsaya min tsayin daka akan a tsare ta. In kai mun haka ka ga mai mun komai. Don Allah barista, duk yadda za a yi a kulle ta. Allah ya sa a tsare ta.
Ɗan tijara.
Kuma ita ta haife ka?
Eh. In Allah yadda barista, ba za ta gida ba a nan kusa dai.
To, Musa kace sunanka ko?
Eh.
Mai tijara. Ɗan tijara.
To shikenan, zan samu Alhaji da abin da ake ciki za mu tattauna da shi kafin a shiga kotu.
Na gode Allah bai. Allah ya saka, na gode barista. Duk yadda za a yi dai ka taimake mu, Allah ya sa a kulle ta. Sa a tsare ta.
Takawar ki lafiya ya toron giwa. Gaba salamun baya salamun. Allah ya kare ki ya kare bayan ki da gaban ki, ranki ya daɗe. Allah ya kare ki, ranki ya daɗe, gaba salamun baya salamun. Allah taimaki gimbiya. An gaishe ku.
Santali.
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Sarkin dogare?
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Ina sarkin gida yake ne?
A ranki daɗe, sarkin gida sun tafi rabon gado ne kotu.
Shine har yanzu bai dawo ba.
Ni da nace zan aike shi?
Mu ma ranki daɗe tunanin da muke kenan, ko Allah ya sa lafiya.
Ba matsala. Idan ya zo ya shiga ya same ni.
An gama ranki daɗe.
Kada ya bari in sake fitowa.
An gama ranki daɗe. Fito lafiya. Fito lafiya.
Fito lafiya. An gaishe ku.
Kai, kai, kuma kai gafara nan, ku matsa nan.
Hatara, hatara.
Suwaye nan, ku matsa.
Allah kare. Ya takalmin ƙarfe kowa kika taka ya taku.
Bayan sauraron hujjoji da dalilai da wannan kotu ta yi na ɓangare guda biyu, a sakamakon wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, a wannan kotu ta yi dubayya, ta ɗage wannan ƙara, za ta sake sauraranta amma sai 25 ga watan gobe. Menene kes na gaba?
Ya mai girma mai shari'a, kes ɗinmu na gaba wanda ya kawo ƙarar mahaifiyarsa ta ɗau akuyarsa ta siyar ta yi bikin ƙanwarsa.
Wanda yake ƙara, na lauyanka?
Ya mai shari'a, sunana barista Sa'idu Koki daga Kwallawa Chambers. Ni ne nake kare mai ƙara.
Wacce aka ƙara, wane ne lauyan?
Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Siraja Sa'id Dukawa, kuma ni ne lauyan da yake kare wacce ake ƙara daga ɗan Baballe Chamba.
Barista Sa'idu.
Na'am ya mai shari'a.
Me za ka gaya wa kotu dangane da ƙararka?
Ƙwarai kuwa. Mun zo wannan kotu ne mai adalci domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa a gurin wannan baiwar Allah da ta ɗauki akuyarsa ta siyar ba tare da yadda amincewa ko tambayarsa ba. Yana neman haƙƙinsa ne akan wannan abin da aka yi masa domin an ci zarafinsa, an keta masa haddi. Yana kiwon tattabaru, an kame auren tattabarun nan gaba ɗaya an siyar. Kajin da yake kiwo an siyar. Wannan akwai ita ta rage masa da yake da wani buri a rayuwa a kanta, yana son ya yi jari ne da ita idan ta hayayyafa. Kuma an ɗauki akuya an siyar ba tare da yardarsa ba. Shi yasa yake so wannan kotu ta yi nema masa haƙƙinsa domin an ci mutuncinsa, an keta masa irli, an siyar da akuyarsa ba tare da yadda da amincewarsa ba. Shi yasa yake neman wannan kotu mai adalci ta ya duba ta yi adalci a gurin wannan baiwar Allah, a nema masa kuɗin akuyarsa ko kuma a kawo masa akuyarsa. Wannan shine abin da muke da'awa a kai.
Ɗan tijara.
Barista Siraja.
Ya mai girma mai shari'a.
Kana da abin da zaka ce?
Ya mai shari'a, ina da abin da zan ce. Wato ni wannan ƙara mamaki take bani ya mai girma mai shari'a. Saboda a wannan zamanin a ce lalacewa har ta kai ɗa zai kawo mahaifiyarsa ƙara akan wata abawa ita akuya. Ni ina ganin ya mai girma mai shari'a ba daidai ba ne ba. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin tafiya ake a yanzu? Ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a wannan waje irin yadda uwa take ɗaukan ɗawainiya da wahala ta renon ciki na kowane ne ma a cikinta. Tsawon watanni baiwar Allah ta ɗauka tana wahalar cikinsa.
Kuma bayan ta tsuguna ta haife shi, bisa irin wahalar naƙuda da ta sha, ba ta huta ba sai da ta zauna ta yi renon shi. Na yi imanin bawan Allah nan duk ranar da bai ci bai sha ba, baiwar Allah nan ba ta ci ba ta sha. Na yi imanin duk ranar da bawan Allah nan bai bacci ba yana jariri, ba za ta yi bacci ba. Na kuma yi imanin ranar da duk bawan Allah nan yana jariri ya zama yana da rashin lafiya, ba shi da bakin da zai faɗa ce ga inda yake masa ciwo, duk duniya, ya mai shari'a, babu wacce hankalin ta yake tashi sama da uwa. Ya mai girma mai shari'a, duk idan muka kalli wannan abubuwa da uwa take fama da shi, ba ta da wani buri face yau kamar wannan baiwar Allah a ce wannan bawan Allah ya girma, ya zama mutum, ya zama abin alfahari a cikin al'umma, ya zama wani abu wanda za ta yi alfahari da shi a cikin jama'a, a cikin wannan duniya. Ashe wannan bawan Allah baya tunanin yau idan baiwar Allah ta faɗi ta mutu zai iya binta da addu'a Allah ya kawo mata rama. Kamar shi a ce kawo ta ƙara akan akuya, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin wannan ba daidai ba ne ba, har a ce ya rufe idanunsa ya je ya samu wasu lauyoyi masu son zuciya irin.
Ina da mai ja, ya mai shari'a. Ya kamata.
Barista Sa'id.
Na.
Dakata. Barista Siraji, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, a ba mun tsaya a wannan waje ba ne ba domin mu yi ta ja in jarar baki don ɓata wasu zuciya. Ina ganin babban abokin aiki na, da kotun nan za ta yi mana alfarma da an ba shi dama ya hau wannan teburi naka, ya mai shari'a, sai ya yanke hukuncin da yake so ya yanke, kafin kuma mu je gaban Ubangiji shi kuma ya ga irin hukuncin zai tara. Amma idan aka kalli wannan bawan Allah, aka kalli wannan yaron, da ganinsa zuciyarsa ta zama wata iri, ranka ya daɗe, akan wannan baiwar Allah. Kuma idan har ba a yi saurin ɗaukan mataki ba, wannan hasalallan yanda ya hasala ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa hannu ya shema baiwar Allah nan, ma'ana ya kashe ta.
Ina da ja, mai shari'a. Ya kamata kotu ta ja kunnen Barista Siraj akan wannan kalaman da yake furtawa. Wannan magana da yake kamar kenan ya yanke hukunci. Ba shi ne alkali ba, ba shi ne kotu ba. Ya iya harshensa, ya sarrafa kalamansa. Kuma wannan magana da kake magana kan cewa zai iya kashe ta, banda lokaci ba mu ma gama wannan shari'a ba, da zai mu nemi wannan haƙƙi a gurinka. Ya saka magana akuya fa muke, ba magana kisan kai ba. Ya mai shari'a, yana nema ya ɗora masa wani laifi daban. Za mu nemi shari'a ta yi ta ɗan mataki a kanka, domin kuwa ka kawo wani kes daban, ba kes ɗin da muke ji ba. Kes na akuya muke yi, mai saka kawo magana kisa? Wannan, ya mai shari'a, decided case ne. An taɓa yin sa a garin Finama a shekara ta 2003, inda ɗa ya shigar da ƙara akan uwarsa ta ci zarafinsa, ta keta hakkinsa, ta ɗauki abinsa, kuma kotu ta yanke hukunci against wannan matar saboda ɗan yana da gaskiya. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne, ɗan uwana, abokin aiki na. Wannan decided case ne, ba yau aka fara ba. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Yanzu, ya mai shari'a, idan a gurin ne ba ɓarawo za a kira shi wanda ya ɗauka ba, saboda haka kaya aka ɗauka ba tare da an tambaya ba.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga doka da tsari da biyayya ga wannan kotu, ina neman afuwa, ina kuma neman alfarma da a yafe min bisa irin kalaman da na yi a kan wannan al'amari. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wannan bawan Allah da ya kamata ya yi la'akari da kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa akan uwa, ya duba wannan al'amari tsakaninsa da mahaifiyarsa. A ƙarshe, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu bisa ga irin tattaunawa da muka yi da irin kes ɗin da ya zo gabanta, ta kori wannan ƙara, domin cikin wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme.
Duba da nazari guda biyu da wannan kotu ta yi, ɓangaren wanda ya ƙara da ɓangaren wacce aka yi ƙara, wannan kotu ta gano cewa wannan shari'a tana da buƙatar a ɗaga mata lokaci har sai 12 ga watan gobe.
Ranke daɗe, kayan itatuwan nan sun ƙare.
Allah ya taimaki Fulani, sarkin gida ya ji kira ya ansa.
Sai a faɗa ɗan mori sai a kawo su. Allah ƙara miki lafiya. Allah sa a gama lafiya.
Allah ya taimake ki. Sarkin gida.
Sannu da zuwa sarkin gida. An gaishe ka sarkin gida.
Sarauniya 'yar sarki jikan sarki.
Na'am.
Na ji kira na ansa. Sukariya baki farin banza ba, maruciyar kan dutse baki fito ba sai da kika shirya. Beni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Ranki daɗe.
Sarkin gida.
Allah ya taimaki gimbiya.
Ina ka je ina ta neman ka baka.
Ranki daɗe, tuba nake. Aiken da kika yi min na kammala shi. To ina kan hanyata ta dawowa, mai martaba ya kirawo ni. Ya umarce ni da in je kotuna in jiyo masa labarin shari'u da ake yi. Sai ku na zo da wani labari, ranki daɗe. Abin takaici, abin bakin ciki. Da za ki min izini da na labarta miki.
Sarkin gida, menene ya faru haka?
Allah ya taimaki gimbiya. Allah ya taimaki Fulani. Allah ya ja zamaninki. Wani yaro tantiri fitsararre baya ganin mutuncin kowa a garin nan. Ranki daɗe, inda ya takaita miki ya kai uwarsa ƙara. Akan ɗan akuya yake so alƙali ya ɗaura uwarsa, ko ta je ta gidan yari, ko ta biya shi akuyarsa ko kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin gida? Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Allah ya ja zamanin ki da hankalinsa, kuma musulmi ne. Kurin shi dai mai sabo ne. Muna neman tsari da irin halinsa, kuma abin tausayi ranki daɗe, uwar da take bayani a gaban alkali. Ta ce gashi nan kanwarsa ce ta isa aure, don kar mu ji kunya. An sha sa bikin nan ana ɗagawa, shine na ce a sai da akuyan nan mu samu mu rufa kanmu asiri. Ashe shi baya so. Ranki daɗe, shine ya kai ta ƙara. Abin takaici.
Sarkin gida, dakata. Wannan labarin ya fi ƙarfin kunne na. Tun da uwata ta haife ni, ban taɓa jin labari makamancin haka ba. Amma abin da nake so da kai, zan je in samu mai martaba. Gaskiya a ji a bincika, saboda wannan baya cin hayyacinsa. In kuwa na cin hayyacinsa, gaskiya wannan abin a ce mishi Allah ya tsine mishi albarka ne.
Amin ranki daɗe, ni ma na ce amin.
Ranki daɗe, mu ma mun ce amin. Eh, uwa wasa ce?
Wannan bankaɗaɗɗe ne wannan yaron, duk inda yake ba shi da daraja. Uwa ai tafi ƙarfin wasa. Uwa.
Ranki daɗe, halinki ne dama shi isa na gaya miki, dan ni ba ni da daman magana. Ki a san yadda kika yi kika taimaka. Taimakawa tana da buƙatar taimako wannan mahaifiyar yaron nan. Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Wannan labari ne babba. Dole ne wannan labari ya je gaban mai martaba.
Insha Allah.
Na barki lafiya. Allah ya ja zamanin ki.
An gaishe Ai ko uwar ko yau haka ba dan arziki ba ne balle uwa.
Allah ya ja zamanin ki. Allah ya barki da sarki. Allah ya barki da sarki.
Gara a gaya mai martaba.
A gaya masa ranki.
Ɗau mataki.
Eh. Aba, wannan yaro.
Yo kowane addini ma an ci a raina uwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah.
Lafiya? Wani abu ne yake damun ki?
Mai martaba, hankalina ne ya tashi tun da uwata ta haife ni. Ban taɓa jin labarin nan ko ganin wannan labarin ko a fim ko a fili ko a rubuce. Ban taɓa jin labarin nan ba.
Me yake damun ki?
Ɗazu ne na fito ina neman sarkin gida. Aka ce min sarkin gida baya nan. Dama ina neman zan aike shi. Na ce musu idan sarkin gida ya zo ina da buƙatar ganin sa. Da sarkin gida ya zo shine yake ban wani labarin da ya ɗaga hankali. Wai ai ya je kotu ne, akwai wani yaro wai ya kai mahaifiyarsa kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai akan akuya.
A masarautar tamu yaro zai kai mahaifiyarsa kotu?
Ƙwarai kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na ce da sarkin gida, ka tabbata wannan mutumin da ya aikata wannan abin musulmi ne kuwa? In kuwa har shi musulmi ne, ka tabbata yana da hankali? Saboda ni ban yarda da hankalinsa ba. In kuwa yana da hankali, to ba a taɓa yin tsinanne kamar shi ba, kuma Allah ya ƙara tsine masa.
To, ba za mu ce Allah ya tsine mai ba, sai dai mu ce Allah ya shirye shi.
Allah ya huci zuciyarka mai martaba.
Domin zamani babu irin abin da baya zuwa da shi. Amma zan bincika wannan maganar in ga abin da ya dace a yi a kai.
Martaba, a dage a yi bincike akan wannan magana. Saboda wannan magana ya gigita ni, ya yi bala'in ɗagan hankali.
Dole hankalin ke tashi a matsayin ki na uwa.
Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara an gaishe ka shamaki. An gaishe ka shamaki. Gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka babban zagi. An gaishe ka babban zagi. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin dogare. An gaishe ka sarkin dogare. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka kilishi. An gaishe ka kilishi. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka galadima. An gaishe ka galadima. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka liman. An gaishe ka liman. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin gida. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau.
Gaishe ka Isa Palace.
Gaishe ka Isa Palace. Gaishe ka Isa Palace.
Gyara kimtsi.
Sarkin gida, ya maganan nan take? Ranka ya daɗe maji daɗi. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki.
Amin.
Allah ya ƙara sarki imani. Ni ga naune akan wannan magana ba jiyau ba, a gabana aka yi. A bisa umarni da mai martaba ya bani, ringa zuwa kotuna na shari'a, in ringa jiyo masa irin ƙararraki da ake yi, ko ana shari'a bisa adalci ko ba a yi. To shine na ɗauko wannan bayani. Ranka ya daɗe, wannan abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda nake ban taɓa ganin wani abu wanda ya shigar da ni duhu irin wannan ba. Akwai tashin hankali a cikinsa. Wani yaro ɗan tijara mara ɗa'a, mara ladabi da biyayya, ya kai ƙaran mahaifiyarsa wacce ta haife shi gaban alƙali, ya gurfanar da ita tana kuka akan cewa wannan ƙara da ya yi ta siyan masa da akuyarsa. Da mai shari'a ya tambayi mahaifiyar ko me dalilin siyarwa da wannan ɗanaki akuya, sai ta ce ranka ya daɗe, bikin ƙanwarsa aka tashi, mu kuma kuɗi ya ƙare mana, don kar a zo a ji kunya. Shi isa ni kuma na ba da wannan akuya, ganin wannan yaro na isa da shi, ni na haife shi, da mu tafi muna neman rance mu tona kan mu asiri. Na ce a matsayin ma bashi in Allah ya hore min, tunda bai lamunce ba, bai ɗau ƙanwarsa a matsayin ƙanwa ba, ni zan biya. Shi ne ya ce bai yadda ba, ko akuya ko kuɗi, ko kuma zai ɗau matakin da ya ga dama a kaina. Na ce kai mun lamani ɗan tijara, ya ce ba zai ba, mahaifiyarsa ce take faɗa wannan. Shi ne kawo ta gaba alƙali.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Muna umarni da a dawo da wannan shari'ar gabanmu.
Sarki ya yi umarni da a dawo da shari'a gabansa.
Allah ya taimake. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.